Malaman addinin Musulunci na ci gaba da yin tsokaci game da mawuyacin halin da al'ummar Najeriya suka tsinci kansu na tsadar rayuwa, tashin dala, hauhawar kayayyakin masarufi. Yunwa ta yi yunwa, an waye gari a yanzu har an samu wata mata, kamar da muka ga bidiyon ta, tana cin ganye a matsayin abinci, kamar da dabbobi suke cin ciyawa. Ganyayyaki take bi tana tsinta tana ci da ita da 'ya'yayanta. Allah kaɗai san adadin mutanen da suka mutu ta dalilin yunwa a wannan lokacin. Kowa na da mahangar da yake gani ita ce dalilin faɗawar ƙasa cikin bala'i. Wasu na ganin cewa Buhari shine jefa ƙasa cikin bala'i a gwamnatinsa da ta gabata. Yayin da wasu ke ganin Bola Ahmed Tinubu shine jefa ƙasa domin shine ayyana cire tallafin man fetur. Yayin da wasu ke ganin gaba ɗaya 'yan diflomasiyya, 'yan siyasa su suka jefa Najeriya a cikin halin da ake ganin ta. Yayin da wasu daga cikin malaman addinin Musulunci ke ganin wannan duka shaci faɗi ne wanda ba shi da hujja wacce take karɓaɓɓiya. Abin da ya jefa Najeriya cikin bala'i, abin da Alƙur'ani ya bamu labari ne shine walau anna ahlul qura amanu wattaqau la fatahna alaihim barakatun minas sama'i wal ardi walakin kadzabu fa akhadnahum bima kanu yaksibun. Qur'ani ya bamu labarin cewa kin bin dokar Allah shine ya jefa al'umma cikin yunwa da wahala, Allah yake kama su da abin da suka aikata. Da za su ji tsoron Allah, da za su yi imani da Allah, da Allah ya sauke musu albarkatu daga sama. Da sun ga sauka kayayyakin masarufi sun sauka, da sun ga wadata da yalwa da albarka a cikin rayuwarsu. Amma yanda suka kangare, sai Ubangiji ya dora musu abin da ya dora musu. Mai alfarma Sarki Musulmi Muhammad Abubakar, wata magana ta fito da take yawo a social media cewa ya ce ba za mu iya hana talakawan Najeriya yin tawaye da gudanar da zanga-zanga ga gwamnati ba, domin talaka ya kai bango, cewar Sarki Musulmi. Idan wannan magana ta tabbata daga mai alfarma Sarki Musulmi, tare da kasancewarsa mutum ne mai kamun kai da kawaici da haƙuri game da abubuwan da suke faruwa a Najeriya. Da kansa har ya amince yana ganin ba zai iya hana 'yan Najeriya su fito su yi bore ba, su nuna sun wa gwamnati tawaye, su fito su yi zanga-zanga. Wanda wannan maganar tasa ta kishiyanci abin da aka saba ji daga bakinsa cewa kwantar da hankali, kada a yi zanga-zanga. To fa wannan yana nuna maka cewa ƙasa ta shiga mawuyacin hali. Masu bawa talakawan Najeriya haƙuri suna lallashin su, su ma abin ya kai su ƙololuwa. Suna ganin haƙurin mutane ya ƙare, ba za su iya dirtsa mutane daga fusatar da suka yi ba. Shin ya kamata a ci gaba da tafiya a haka? Ɗazu-ɗazu nan nake ganin wani labari da ban tabbatar da ingancinsa ba, cewa a wata jiha talakawa sun yi bore, sun ɓarke taska, sun kwashe kayayyakin masarufi na gwamnati. Shin so ake Najeriya gaba ɗaya ta ɓarke da hakan, a riƙa ɓarke shagunan 'yan kasuwa, ana ɓarke ma'adanai na gwamnati? Da haka dole ne gwamnati ta nema wa al'umma mafita.
Shahararren malamin addinin Musulunci Sheikh Bello Aliyu Yabo Sokoto ya tsokaci game da mawuyacin halin da ake ciki, inda ya ɗora zargi ƙarara akan shugaba Bola Ahmed Tinubu da tsohon shugaban ƙasar Najeriya Alhaji Muhammadu Buhari.
Yanzu halin da mutanen Najeriya suke ciki, yanzu ya wace amsa shugabannin Najeriya za su ba Allah ‘yan mun ka zo game da halin da 'yan Najeriya suke ciki? Don halin da ake ciki yau Najeriya, ga ƙoshi ne, ga kwanan yunwa, ga kada dukiya amma kana jin yunwa. Yau 'yan Najeriya wani hali suke ciki? Halin yunwa, kuma matsananciyar yunwa. Yanzu buhun Dangote, buhun Hausa, shinkafar Hausa wadda muke kira toliya mai kwano 40, na 17,500 shine ya koma 130,000 yanzu. 2015 ko da gwamnatin AP, don kusan APC ba ta da komi ba illa bala'i. Wannan tsintsiya tsintsiya tsiya ce, ta share arziki ta kawo tsiya. Allah shi gafarta Malam Albanin Zaria, yace ba APC ba, ko Panadol Extra za ku sha ba su yi muku komi illa ku zaɓi 'yan iska su bakku da takaici, su bakku da hotanni. Da kuma abin da ya faru kenan. Su ne sun kace wasu ba su iya ba, su a basu za su in ya hau shi iya mu, ko tuntuɓe ɗan Najeriya bai saki. Da ya hau ɗan Najeriya bai taɓa ganin bala'i ba irin lokacinsa. Duk waɗannan abubuwan da kuke gani, in a faɗi in kada a faɗi, duk shuka wace ce? Shuka Buhari ne. Wannan bobawa akwai wanda ya zaɓe akan zai yi mai gyaran wani abu? Yaushe ya zama mutumin kirki balle ya gyara wani abu? Duk wanda ya san shi da ɗaya rana bai zama mutumin kirki ba. Ko akwai wanda ya san wannan Ahmadu Lagos mutumin kirki? A'a. Sannan ya ɓoye? Ai bai ɓoye ba, yace zai ci gaba da inda Buhari ya tsaya. Don haka ga bai yi muna ƙarya ba, ya yi gaskiya. Kuma mun gani da inda Buhari ya tsaya ga gallaza mutane da na ya ci gaba. Duk wannan bala'o'i asalinsa cire tallafin man fetur ɗin da an kai. Wa ya ce wane ne ummul haba'isin cire tallafin mai? Buhari. Amma kaga shi wannan iyaka dai ɗan biɗan mulki kawai. Buhari ai ga gwamnatin Buhari ta yi budget ɗin 2023 ko? To lokacin da sun ka zo National Assembly, Minister of Finance ta zo National Assembly wurin budget defense, Ta faɗi ai, ta ce iyakar tallafin man fetur watan 6, June 2023, amma da bakin July to ba a sa tallafi ba, an cire tallafi. Shi kuma masana an yi shekaru masu kurin masana ne ga tattalin arziki suna ba gwamnati shawara, ai tallafin nan na man fetur wasu 'yan tsiraru ne ke amfani da shi, don haka suna kira gwamnati ta cire. To yanzu an cire ko ba a cire ba? To tsakaninku da Allah, yanzu abin da ya bayyana ga 'yan Najeriya, wasu 'yan tsiraru ne ke amfana da tallafin man fetur ko duk 'yan Najeriya? Duk 'yan Najeriya. Don haka waɗannan masana masu kurin sanin tattalin sun yi kuskure ko ba su yi ba? To su dawo su da na ɗingiza gwamnati ta cire, su dawo su haɗi sun yi kuskure, su kira gwamnati ta mai da tallafin nan. Yanzu da bakin watan June, 29 May, shi Ahmadu Lagos, Ahmadu Kudu ya hau ko? To 29 May ka kwana biyu sati sati May sati kwana 31 ke yi ko? To ka kwana biyu da bakin June cire tallafin man fetur ya fara aiki. Kaga yana hawa kenan ya fara aiki, kusan sharri ne mugu yayi mishi yawa 'yan Najeriya. To yanzu da bakin June 2023, yanzu muna February 2024, wata nawa kenan? Wata shidda ga biyu, wata takwas. Wata takwas babu tallafin man fetur ko? Yanzu an cire wata duk biliyoyi biliyoyi gwamnati ta ce take kashewa game da tallafin man fetur. To yanzu tambayoyinmu, shin biliyoyin nan da an ka cire na tallafin man fetur suna ina? Don mu ba mu ga bambanci ba. Tambaya ta farko. Tambaya ta biyu, aikin mi an kai da su? Don mu ba mu ga ta ce mu lalacewa ɗaya mu ga abu yayi. Suna ina? Tunda an ce tallafin nan wasu 'yan tsirarru. Sannan yanzu gwamnati ta gano ba 'yan tsiraru ke amfana tallafin man fetur don 'yan Najeriya, ko har yanzu gwamnati bata gano ba? Mu yi musu gwari-gwari wanda suka ganewa. Gwamnati zo su amsa mana wa'annan tambayoyin. Biliyoyin da an ka cire tsawon wata 8 na tallafin man fetur da an ka hana ma 'yan Najeriya, kuɗin suna ina? 'Yan an yi aiki a faɗi aikin me an ka yi da su? Sannan yanzu gwamnatin mai ci yanzu ta gano tallafin man fetur ba 'yan tsiraru ke amfana da shi ba, duk al'ummar Najeriya ke, ko har yanzu bata gano ba? Mu zo mu gaya mata da Hausar da suke fahimta. Don muna da yaren da suke ji. Muna da yaren da suke ji. In mun kai magana da wannan yare za su jiya. Ba wai iya magana da shi an ba mu yi ba. Dan kwantawa ne an kai don mu ga makamarsu. Tunda mutum na sabo ya zo sabo ka fara suka ce, to kaga baka yi mai adalci ba. Amma wata 8 ayyan sun yi settling. Sun yi settling ko ba su yi ba? To yanzu ku faɗa mana mi an kai da biliyoyin da an ka hana ma 'yan Najeriya tallafin man fetur. Sannan muna kira gare ku, tunda dai yawan ta bayyana ga kowa cewa ashe tallafin man fetur duk mutanen Najeriya ke amfana da shi, to muna kira gare ku, in dai kuna mulki ne don amfanin mutanen ƙasa, to ku yi ma Allah ku dawo da tallafin nan na man fetur. Saboda abu ya yi sauƙi. Matukan man fetur bai sauko ba, babu sanda kaya za su saukowa Najeriya. Ina fatar kun fahimta. Amma daga naira nawa Buhari ya bashi? 200, 280 ko? Oh, 189 Buhari ya bashi ga NNPC official price kenan. Ga black market price 220. To daga 220 yayi tashin gwauron zabo ya koma 600 da nawa? 600 da wani abu. Eh? 690, 690. Kaga naira 10 ababu ga 700. To kun gani akwai za a samu matsala ko ba za a samu ba? In mai ya ƙara kuɗi, ƙa'ida ce komi na ƙasar nan sai ya ƙara kuɗi. Don komi da fetur ake amfani a yi shi. Daidai da masu sai da zogala ga ta nan. In sun ka zo daji sun ka ɗebi zogala, ashe ba kunna wuta suke yi ba. To ka gani ai sai da itace. In sun ka sayar, in sun ka dafa da ƙauyukan su shigo mota, to kuɗin mota yayi doubling. Kaga ashe dole zogala ita ma ta ƙara kuɗi. To zogala da ake producing nan locally ta ƙara kuɗi, ina ga abin da ake shigowa da shi da China ko Ko Turai ko Europe, abinda ake ɗauko a ƙasashen waje, kaga wannan is automatic ya ƙara kuɗi. Don ku zo ku rage. Sannan ga dala nan kullun. Yaushe ne wani ke ce min shi jiya ne wani ke shi wallahi tun tashi ne bai ji naira ta ƙara kuɗi ba, sai dai ya ji dala ta ƙara kuɗi. Yau nairorin Najeriya sun koma kamar sansamin dogon yaro. Kuɗi masu yawa ba su da albarka sosai ma abu ɗan kaɗan. Don haka ku dawo da tallafi.